'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan kisan gilla da aka yi wa ɗaya daga cikin manya-manyan arewacin Najeriya, Ahmad Gulak. Su waye suka kashe wannan bawan Allah, sannan kuma ta yaya aka yi suka kashe shi? Sannan wane mataki gwamnati take ƙoƙarin ɗauka game da wannan kisan gilla da aka yi? Ahmad Gulak shahararren ɗan siyasa ne, kuma shi ne mai bawa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan shawara akan lamuran siyasa, wato shi ne mai ba da shawara na musamman ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan akan abin da ya shafi ainihin lamuran siyasa. Sannan kuma ya riƙe ciyaman na PDP ta ƙasa gabaki ɗaya. Sannan ƙwararren lauya ne. Ahmad Gulak dai ɗaya ne daga cikin manyan arewacin Najeriya. To dama kafin haka ta faru da shi a jihar Imo ya taɓa ɓata. Akwai wani lokaci da ya je wata ziyara ta aiki zuwa jihar Imo, kawai aka neme shi aka rasa, daga bisani aka same shi a hannun 'yan garkuwa bayan ba da wasu miliyoyin kuɗi sannan aka sako shi. To za mu iya cewa ƙaddarar wannan bawan Allah ƙaddara ce mai ban tausayi, domin dama dai ba za mu duk mutumin da ya kasance shahararre ne kuma ya raɓi hukuma, sannan kuma ya riƙe muƙamai irin wanda wannan bawan Allah ya riƙe, babu shakka a yanayin ƙasarmu Najeriya yana cikin barazana, yana cikin hatsari. Allah Ubangiji ya kyauta. To a safiyar yau ne, yau Lahadi, abin da ya faru ya faru mara daɗi, wanda kuma za mu iya kiran abin kai tsaye da cewa izina ne ga sauran manyan arewacin Najeriya, in za su farka su farka. Akwai rahotanni da dama da jaridu suka bayar game da mutuwar wannan bawan Allah, amma akwai wani bayani da Datti Salafi a shafin sada zumunta, shi zan karanto yanzu, a inda yake cewa yadda aka hallaka Ahmad Gulak. Ɗazu da safiyar yau Lahadi 30 ga watan 5 shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 7:20 na safe, 'yan ta'addan IPOB suka tare motar da Ahmad Gulak yake ciki, ƙirar Toyota Camry. Yana tare da mutane biyu akan hanyarsa na zuwa filin jirgin sama na Mbakwe Airport, inda zai hau jirgin da zai kai shi Abuja. 'Yan ta'addan sun cire shi daga cikin mota suka harbe shi har lahira. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta ce Ahmad Gulak ya bar hotel ɗinsa zuwa filin jirgin sama ba tare da ya sanar da wata hukuma na tsaro ba tare da sanar da wata hukuma ta tsaro ba. Lura da yanayi na rashin zaman lafiya a yankin, shi yasa bai samu kariya daga hukumomin tsaro ba. To magana ta gaskiya, idan muka duba wannan gabar za mu iya cewa babu shakka yana da kyau a ce duk sanda aka ce kai shugaba ne, babba ne, kuma ka je wani yanki wanda yankin nan ake rikici, musamman rikici irin wancan na ƙabilanci, babu shakka akwai garari a matsayinka na wanda za a iya ganin ka, ka san ana iya farautar ka kuma ka fita ba tare da ainihin jami'an tsaro ba. Hakan yana iya zama izina ga wasu manya da duk da yake an so ka dogara da Allah, ba zai yi mutum ya ce bakin bindiga ko 'yan sanda ko wani tsaro nashi shi ke ba shi kariya ba. An yadda Allah ne yake karewa. To amma wajibi ne mutum ya haɗa tsakanin addu'a da kuma bin sababi na ita kariya ɗin. To babu shakka kasancewar wato wani babba tare da tsaro, wasu mutane waɗanda suke za su zame masa dakarunsa waɗanda suke ɗauke da wasu makamai, ko da daga cikin 'yan sanda, musamman daga cikin jami'an tsaro, hakan abu ne mai kyau sosai da sosai, wanda na tabbata waɗancan 'yan ta'adda inda yana tare da wasu jami'ai na fararen kaya haka, musamman a ce suna ɗauke da wata bindiga mai ƙarfi, babu shakka sai dai a yi ruwan wuta tsakaninsu da su, ba zai yiwu su ci nasara a banza haka ba. Ko da a ce daga bisani sun rasa rayukansu, to amma za su yi wa su waɗannan 'yan ta'adda ɓarna. To abin da Allah ya kaddara ya riga ya faru, amma yana da kyau a ce manya su ɗauki izina akan irin wannan. Saboda haka jami'an tsaro sun barrantar da kansu, sun bayyana cewa bai sanar ba ne, ya fita ba tare da ya nemi wata rakiya ta jami'an tsaro ba. Sannan kuma yanayin ga yankin ga yanda yanayin yake. To babu shakka 'yan ta'adda na wannan na ƙungiyar Inyamurai 'yan ta'adda ne da sun riga sun zama ƙaya kuma sun zama abin tsoro. Wajibi ne jami'an tsaro su yi taka tsantsan da su, musamman mutanen da ke da ƙarfin halin har suna iya zuwa ofishin 'yan sanda su kai hari, su harbe-harbe har su kwance ɗaurarru su sake su, su ƙona motoci, kamar da mun riga mun yi shiri na musamman akan hakan. Allah Ubangiji ya kyauta. To bari mu ci gaba da karanta wannan rahoto. Yake cewa to direban da yake jansa a mota sai ya bi hanyar da take da hatsari, wanda hakan ya kai ga an tare motar aka kashe shi. Yake cewa 'yan ta'addan na IPOB sun zo ne a cikin mota ƙirar Toyota Sienna su shida, kuma Ahmad Gulak kaɗai suka kashe a motar suka gudu. Yanzu dai 'yan sandan jihar Imo sun bazama a yankin domin gano waɗanda suka aikata ta'addancin.
To babu shakka da ganin nan an riga an san cewa dama sun shirya, su waɗannan 'yan ta'adda sun shirya cewa za su kashe wannan bawan Allah. Kuma idan kuka duba yadda abin ya faru, to haƙiƙanin gaskiya sun san da zai wuce ta wannan hanya. Sun san zai fito kuma a daidai wannan lokaci. Domin zai yi wahala a ce wai arashi aka samu ya taho suka gane motarsa suka tare shi suka yi masa wannan kisan gilla. Babu shakka wani abu ne wanda aka shirya. Yake cewa waɗanda suke ganin status ɗina a WhatsApp, na saka bidiyo na yadda aka kashe Ahmad Gulak, sun zazzaga masa alburusai a cikinsa sannan suka fasa ƙoƙon kansa. Yake cewa mutane biyu da suke tare da marigayin ba a kashe su ba, sun gudu sun bar motar. Kisa ne mai kama da haɗin baki. Babu shakka wannan magana magana ce mai tsada kuma abu ne da ya kamata a lura. Wannan gaɓar ya kamata mu ɗan tsaya mu ɗan faɗaɗa bayani a gurin. Na ɗaya, za mu iya nazari me yasa direban da wanda yake jan wannan bawan Allah ya biyo ta wannan hanya tare da cewa hanya ce ta take cike da haɗari, bai san haɗarin hanyar ba ne? Zai wuya a ce a wato wanda yake ko da a ce direban wannan bawan Allah ne, matuƙar a ce wannan gurin guri ne wanda an san yanayin yanda yake da rashin tsaro, a ce direban bai san cewa ainihin wato bin hanyar abu ne mai hatsari ba. Idan kuma wani direba ne wanda yake a ɗan taksi na wanda yake mai motar haya ya ɗauko shi, babu shakka idan ɗan gari ne ya san gurin, to wannan shi ya fi cancanta da tuhuma, me yasa ya bi wannan hanya tare da ya san cewa hanya ce da take cike da hatsari. Sannan kuma za mu iya aikawa da tambayar, ita ma tuhuma ce, shin babu wasu hanyoyin ne? Babu wasu hanyoyi da za a iya bi sai wannan hanya wacce take cike da hatsari? Ko kuwa a'a, hanya ce lafiyayya, 'yan ta'addar su suka zo suka mamaye wannan hanyar bayan sun biyo? Idan haka ne, idan amsa ta ƙarshen ce, to ga wata tambayar: ta yaya aka yi suka san cewa wannan ita ce hanyar da zai bi? Babu shakka maganar Malam Datti Assalafi abar dubawa ce, abu ne wanda yake kisa ne da aka yi wanda yake kama da haɗin baki. Musamman duba da yanayin yanda da aka tashi kisan shi kaɗai aka kashe, sai aka ƙyale waɗanda mutum biyun da ke tare da shi. Sannan ga wata tambayar za ta iya zuwa, su waye waɗannan mutum biyun? 'Yan arewa ne ko 'yan kudu ne? Wajibi ne a yi bincike da direban nasa da mutum biyun da suke tare, su waye, wace ƙabila ne? Idan ta tabbata cewa duk Hausawa ne, to abin da sauƙi, amma idan ƙabilu ne 'yan uwansu Inyamurai 'yan kudu ko wata ƙabilar daban, musamman idan ba musulmai ba ne, to tuhumar ta fi ƙarfi cewa haɗin baki ne sama da wa saɓanin haka. Yake cewa muna cikin wani irin yanayi da rayuwar 'yan arewa a jihohin Inyamurai take cikin hatsari. Kawai da zaran sun ganka da siffa irin na 'yan arewa, sunanka matacce. Yayin da su kuma mutanensu ga su nan a garuruwan arewa suna zaune ƙalau cikin aminci. Tabbas haka ne, wannan shine abin da yake faruwa. Magana ta gaskiya, za mu iya cewa 'yan kudancin Najeriya musamman Inyamurai sun rena mu. Kuma me ya janyo haka? Sakacin manyanmu. Idan muka duba za mu ga cewa wannan ƙungiya ta ta'addanci, ƙungiyar IPOB, na ɗaya ƙungiya ce wacce ta jima tana wahalar da gwamnatin Najeriya. Ƙungiyar IPOB ƙungiya ce wacce take da ɗaurin gindi daga wasu maƙiya daga waje, waɗanda manufarsu shine ya za a raba Najeriya. Sannan manufarsu shine ya za a yi a ga bayan 'yan arewacin Najeriya. Ina mai tabbatar muku da cewa 'yan ƙungiyar IPOB ba manufarsu ba ne kaɗai a raba Najeriya, a'a, manufarsu shine a ga bayan 'yan arewacin Najeriya. Kuma akwai waɗanda suke wa aiki da za a tsananta bincike a kansu, za a samu cewa waɗannan mutanen akwai wasu waɗanda suke tallafa musu daga ƙasashen waje domin cimma wata mummunan manufa wacce mun santa ko ba mu santa ba. Amma galibi manufofin maƙiyan namu ba komai ba ne ba, manufofi ne na targaɗa addinin Musulunci wanda ya yawa a arewacin Najeriya. Da haka waɗannan ƙabilu, ƙabilu ne waɗanda ake so a yi amfani da su. Ƙabilu ne 'yan tsirari masu kama da Yahudawa a cikin al'umma. 'Yan tsirari ne, amma kuma za mu iya kiran masu fitinannun cikinsu da cewa su ne mafi sharrin al'umma a wannan ƙasar tamu.
To kamar yadda muka ambata muku a baya cewa wannan abubuwan da suke faruwa izina ne ga manyan arewacin Najeriya. Duk abin da yake faruwa a ƙasar nan na zub da jinanan talakawan Najeriya, wallahi wasu daga cikin manyan arewa ba su damu ba. Saboda ba jinanan su ake kashewa ba, ba jinanan su ake zubdarwa ba, ba kuma ƴaƴayensu ko matansu ake taɓawa ba. To yau ga wasu 'yan ta'adda sun bayyana waɗanda ba sa jin tsoron taɓa talaka ko mai kuɗi. Sannan ga wata tambaya ga mahukuntan Najeriya, me marabar 'yan ta'addan IPOB da 'yan ta'adda irin su Abubakar Shekau? Me marabar waɗannan da waɗancan? Waɗannan 'yan ta'adda ne masu yi da nufin kare ƙabilanci da ƙoƙarin ƙwatar 'yanci a yanda suke riyawa, amma kuma a haƙiƙa ta'addanci suke.
Kowannensu ya fake da wani abu da a zahiri za a iya kiransa da suna haƙƙi, amma kuma a haƙiƙa a baɗini ba haka ba ne ba, a baɗini ba haƙƙi ba ne, ta'addanci ne. Waɗannan sun fake da ƙabilanci, sun fake da cewa ana zaluntar yankinsu, suna zub da jinanan jami'an tsaro, suna kashe fararen hula. Su kuma waɗancan suna fakewa da addini da sunan cewa suna so su ƙwaci haƙƙin musulmai, suna da'awar cewa so suke su kafa daula ta addinin musulunci a Najeriya. Dukansu ƙarya suke yi. Waɗancan sun fake da ƙabilanci suna ta'addanci, su ma waɗannan sun fake da addini suna ta'addanci. Me marabar waɗannan da waɗancan? Me yasa aka fi ba da ƙarfi akan waɗannan, aka ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, ake bin su ana kashewa sama da waɗancan, tare da cewa gaba ɗayansu sun yi tarayya a cikin ayyukan zalunci da faɗa da hukuma da yaƙar jami'an tsaro da kashe fararen hula? Magana ta gaskiya, arewacin Najeriya yana cikin wani hali. Manyan arewa, in za mu farka mu farka. Wajibi ne manyan su tsaya tsayin daka wajen su ga sun daƙile ayyukan ta'addanci a arewacin Najeriya. Manyan kudancin Najeriya ba za su taɓa lamunta ba, ba za su taɓa yadda ba su ga ana kashe musu fararen hula, ana kashe mata da yara, ana wa mata fyaɗe, kuma su yi shiru. Mutum ɗaya za a kashe, amma za ka ga da manyansu da ƙananansu da ƙwansu da kwarkwatarsu da masu mulkinsu da bayinsu, kowa ya fito yana cewa zanga-zanga, an kashe musu mutum, an kashe musu mutum. Fitintunu da yawa da suke faruwa a arewacin Najeriya, 1 bisa 10 bai faru a kudancin Najeriya ba. 1 bisa 10, ɗaya daga cikin 10 bai faru a arewacin Najeriya ba. Amma kuma kullum da'awa suke ana zaluntar su, ana kashe musu mutane, 'yan ta'adda sun buwaye su. Tare da 'yan ta'addar sun fi buwayar arewacin Najeriya. To kaga kenan manyanmu abin ya rage nasu, su rage son kuɗi, su rage son mulki, su tsaya haikan wajen su ga sun samar da tsaro a yankinsu.